أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. To ƙarshen karatunmu cikin watan Ramadan mun kai ƙarshen suratu Hud. Saboda haka zan fara yanzu daga farkon suratu Yusuf. Suratu Yusuf makiya ce, kuma tana da an kira ta kanan ba kawai ainihin yadda surorin Alkur'ani suka saba akan kira sura da suna wadda yake kan zama wata kalma ce kawai ta bullo a cikin sura ɗin, kamar Ankabut. Da aka ce Ankabut, bayanan ba san ba ana magana dangane da Ankabut ba ne, amma saboda an ba da misali da Ankabut, kalmar Ankabut ya fito, sai aka kira suran haka. Haka Bakara, san ba tana magana dangane da Bakara ba ne, saniya ke ba su da wani dangantaka. Amma da yake amma an akwai wani magana su dangane da Bakara, sai ana kiranta haka. Asalin sunan nake irin wannan akan ce suratul lati zikira fiha al-ankabut. To da ya tsawaita sai aka ce suratul Ankabut don aka wuce, ko suratul lati zikira fiha al-baqara don a bambanta da sauran surori. To kuma wayannan sai suka waye gari suka zama sunan nakin surori din. To amma Yusuf lalle kan mafi yawan sura din kisan Annabi Yusuf ne alayhi salam. Saboda shi wannan suna ne akan musamman sosai, ba kawai an ba suna ne kawai mujarradin suna ba. To kuma batun Yusuf ya zo ne ana cewa na ɗaya a babin lallashi ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda yadda yan uwan shi suka ƙi shi, suka kore shi ma daga da ƙarshe suka kore shi daga kafin a kore shi ne, amma lokacin duk sun kisa amsa kiran nan, sun juya masa baya. To sai aka ce musu to ka ga ma ga kisan Yusuf haka nan ya kasance, amma kuma sai ya zama sanadiyan ɗaukaka. Sannan na biyu kuma an ce Yahudawa sun ce ku tambaye shi menene dalilin da ya sa Yaƙub ya bar Kan'ana ya koma Misr, ya koma Misr, kuma ya kisan Yusuf yake. Don sun san wannan labari ne da su Laraba dai ba su sani. To in ya zo da labarin to shi annabi ne. Wannan tun a Makka akwai su zantuka da yawan gaske wanda sakamakon tambayan Yahudu ne sukan yi, amma ba su suke zuwa su tambayi annabin ba, sukan tambayi, sukan gaya masu mushikar Larabawa ne, ku tambaye shi ka. Kamar yadda zamu gani da sannan a gane da waɗansu zantuka da suka fito a Isra'i da Kahaf, duk tambayan Yahudu ne. Har da maganar Ashabul Kahfi din suka ce ba wanda ya san wannan labari, saboda ka in shi annabi ne zai iya ku tambaye shi. To so wannan ma shi sun ce ku tambaye shi dangane da kisan Yusuf. To sai aya ta sauka tana bayani saboda darussan da ke ciki. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam ra. Wannan ba a kidan ya shi a matsayin aya ba, ba kamar wasu alif lam mim ba, saboda waɗansu dalilai masu karatu su dogon magana dangane da irin wayannan haruffa da kuma dalilai da yasa wasu sukan zama aya kammalalliya, wasu kuma su zama ba aya ba. Kuma da yake fassaran wannan akan yakan zama dogon magana ne, ƙarshe kawai sai ya zama ba wata takamaiman magana za ka yanke yanke ka ce shi ne ma'anar maganan, shi ne akan mai da ilimin sa zuwa ga Allah. Amma ba yana nufin bayi da ma'ana ba ne, yawa ba yana nufin bayi da ma'ana ba ne, illa iyaka dai ma'anansa ba wani abu ne wanda yake ga yanke za a ce kawai abin da ke nufi kaza ne kowa kuma haka nan ya ɗauka ba, tunda wasu za su yi ta bubbugawa ne su nasu ce kaza, wannan ce kaza, wannan ce kaza. To kyakkyawan fasara shine Allah kawai ya fi sani.
Tilka ayatul kitabil mubin da yake a cikin fasarorin da suke bayarwa ma har da cewa ainihin in ka ji wannan kamar sunan sura ne, goshin suran kamar kalmar nan shine sunan sura din. Saboda haka tilka ayatul kitab, domin tilka yana ishara ne ga wani abu, wala Allah wanda ya wuce ko wanda gashi nan, ko da ke na iya zama mai gabatowa. Saboda haka sai suna cewa alif lam ɗin nan shine aka ce masa tilka, wannan ayoyin littafi ne mai bayani. Wannan wata fasara ne, wata fasara kuma shine wato wannan ayoyin da za mu karanta na wannan sura din ke hasata da na wannan alqur'anin yawa abin nan amata hasa ga wannan wayannan ayoyin da za mu karanta a wannan sura. To na littafi ne, wannan littafi shine alqur'ani, na wannan littafi wanda yake mai bayani, wanda zai bayyana bayani cikin hikimomi yadda za a gane. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Mun saukar da shi qur'ani balarabe ko za ku hankalta, wato ku gane kenan, ku fahimta kenan. Domin akal shine mazaunin ilimi da fahimta, hankali. To sai aka saukar da shi alqur'ani, ainihin kalmar qur'ani daga kira'a ya fito, wato abin da ake yawan karantawa. Kuma arabiyan yana nufin da larabci, shine ma'anan balarabe. Da larabci, saboda su mutanen da aka saukar musu da farko su larabawa ne, shi kuma arabiya harshe ne. Harshe kamar yadda muka sani shi dai dama harshe na mutum wanda yake magana da shi, luga nake nufi, wanda ga lugat daban-daban, banda arabiya akwai lugogi daban-daban. Mu yanzu gashi muna tarjama da luga da ake ce ma Hausa, a ga lugogi nan daban-daban dan yan adam na magana da su. Yanzu na tattauna ce lugogi nawa ne bin adam ke magana da shi, ai bana tsammanin wani zai da kicin zai ce maka kaza ne. Ko a ƙasar da ake ce ma Nigeria ma yanzu ba za a iya tattara lugogin da ake amfani da su ba, sai dai a ce fitattu daga ciki sun kai wajen 300 da yankai. Akwai ko ƴan su san ma ba za a iya lissafta su ba, don ma ainihin ba za a iya san su, za ka ba masu yin ɗin kaɗan ne ƙwarai, kuma yau da kullum ma wayansu kuma yanzu suna mutuwa. To lugga na mutum ƙirƙiransa ne sakamakon hikiman da Allah ya sa masa. Idan Allah ta'ala ce halakal insana allamahul bayan, Allah ya halicci mutum ya sanar da shi bayani, shi yana iya bayyana abu da luga. Waɗansu abubuwa sai ya riƙa ya dube su, sai ya fito da furuci wanda yake nufin in kamar abubuwa ne daban-daban sunan nake na abubuwan da ake iya taɓa, kamar gida, itace, kogi, ruwa, tauraro, wata, rana, abubuwa irin waɗannan. Sannan kuma da ma'anoni kamar a ce hankali, tunani, rikici, tausayi, duk suna nufin waɗansu abubuwa ne wanda duk irin waɗannan sai yau da kullum sai ya riƙa ba su nuɗuki da yake fita daban-daban daban-daban, sai har luga ta samu. Saboda haka in dai dan adam ne, duk inda ya je luga zai yi luga yau da kullum. To luga ta kan samu ne sakamakon mutane sun zauna a muhalli, sun yanke da saura, sai su yau da kullum sun sai luga ta bayyana. Kamar irin yan ƙananan lugogin nan galiba irin yaƙe-yaƙe da lungu koran mutane, gari ya tarwatse, wasu je su shiga lungu suna jin tsoron kar a zo a biyo su a kama su su shiga wani kwazon zaman dutse su maƙe. Yau da kullum sai su manta harshen da suka fito daga gare shi, sai kuma wani harshe ya samu, ko kuma a koro in su mutane daga inda suke su je su koma wani wuri kankanin waɗansu masu lugogi, sai wani luga daban kuma ya tsiro. Haka nan lugogi suke bulbuwa, sabo ne yau da kullum. To arabiya a wani mamaki shi duk da dai mutane larabawa wato mutane ne suka zauni hamada kuma suka Suka kai suka komo akan cikin rayuwar hamada din, wani abin da ya fita daban wanda yake suka yi zara da shi a koma bayan dukkanin mutanen duk duniyan nan shine lugarsu. Na'am, sauran mutane suna iya fin su iya gine-gine dogaye ko ba ba, ko su fi su ƙere-ƙere ko sassaƙe-sassaƙe ko sauransu, amma Balarabe da harshe malam, saboda mene? Shi yana ɗanɗana daɗin magana fiye da sauran mutane. Me yasa haka nan? Wallahu alam, haka dai batu Balarabe da yake wannan muna yi wannan duk kawai yanayi ne na mutum yake samar da luga. To sai shi harshen Larabci wani harshe ne wanda yake ainihin ya inda da abin da aka ce mashi kamil a cikin harsunan mutane, to sai dai shi kuma zaɓin Allah sai zaɓi shi ya magana da bil adama da shi. Kamar da muka sani, harshe mutum ke yin shi, ko ba lura mutum ke harshe. Saboda haka da harshen da mutum ya kirkiro bisa ganewarsa, da shi Allah ya magana da shi. Tunda yana da kuma naƙasu, to lalle akwai tawaya a fahimtarsa, saboda ana ba shi labarin aljanna da haluga ɗin da yake magana da shi, to lalle ba zai zama taƙiƙanin aljanna yadda take ba. Saboda inda abin a ga mashi taƙiƙanin aljanna yadda take ne, sai ana buƙatar wata luga ba ta ba. An misali mu duba literature ɗin Balarabe mu gani, yana magana dangane da doki ne, da mata, da sukuwa, da farauta, da yaƙi, da gashina abubuwan da suka shafe shi. To ya san aljanna ne balle bai musu luga ko wuta? Saboda haka aka aro daga irin wayannan kalmomi aka mishi labari, aka bashi bayanin aljanna, to sai dai a sauƙaƙa mishi yadda hankalinsa zai ɗauka, amma ba zai mata hakikan yadda aljanna take. Dole ya wuce, sai an ji aljannan za a ganta sosai. Saboda abin da ainihin ido bai gani ba za a baka labarin shi, ai ba da wani luga za a baka. Haka nan shi lugan Balarabe ya zama sai kaga kamar doki, in kaga sunayen doki birjik, zaki ma sai da aka ce wani ya tattara sunan zaki ko wajen guda 1000 ne sunan zaki da Larabci daban-daban. Duk labarin da yake abin da ya shafi zaman rayuwarsu ta wannan lokacin. To sai zama wannan Alƙur'ani da Larabci aka sauka, shi Balarabe din da ya ji zai fahimta, ba da wani harshe aka saukar da wani harshe ne sai ya koya zai gane. Nan mai shirya cewa tun da ko da Larabci ne, ya nuna kenan ishara ne ga cewa duk wanda bai ya jahilci ga Larabci zai gagare shi ya fahimci abin da hakikanin Alkur'ani, haka kuma ya fahimci hakikanin aƙidan Musulunci da shari'a da kuma ladubbuwa da sauransu da sauransu, saboda sai an koma ga ainihin asasin lugar Larabci sannan ainihin za a iya fahimtar harshen nan. Ya cewa wa fi hadha إيماء إلى أن من يجهل اللغة العربية يتعذر عليه أن أو يتأثر أن يعقل الإسلام على حقيقته وبعقيدته وشريعته وأخلاقه وآدابه. وهبذا لو أن المرجع الدينية في إيران وإذا خصصوا مبلغا من الأوقات عامة والحقوق الشرعية لا منين لانتشار اللغة العربية وبناء الكليات لهذه اللغة في البلاد الإسلامية وكل بلد فيه مسلم من غير العرب. ولا أعرف خدمة للقرآن أجل وأعظم من هذه. Yace habaza me zai sa yake nufi? Da ma a ce ai ina ganin ai akwai ne mun kam lalle a itimami da lugan Arabiya ba kaɗan bane, hatta ma mu a nan wurin mu itimami da lugan Arabiya a karatun gida ai ba kaɗan bane. Zaka ga wa'annan masu karatun zaure ɗin nan ai ba ƙaramin Arabiya suka iya ba, saboda ba za ka yi lugogi da sa ce mishi ma luga banda nahawu da sarfu har balaga masu nai mantiki ne dai bai shigo ba da arud duk da al'amarin lugar Larabci. Waɗannan kuma duk suna taimakawa wajen mutum ya fahimci addini, duk ana yi ne don a fahimci Alƙur'ani.
Kuma lazim ne lallai in kana son ka fahimci Alqur'ani sai ka fahimci larabci, larabcin kuma na lokacin da aka saukar da Alqur'ani, don shi harshe na canza. In ka fahimci, in ka iya magana da larabci yanzu, balantana ma ce gargaliya ka iya, bayan nan za ka karanta Alqur'ani ka gane ba, ko kuma ka yi karatu fusa ma, ko da fusa ka iya, wanda suke da ibarori wanda yake duk na zamani, to ba fa yana za ka yi karanta Alqur'ani ka fasan shi ba ne. Kuma wata ina jin ko ba musulma bace ko kuma yar boko ce, a gidan rediyo ne dai tana gabatarwa da shirye-shirye, sai ta ce, sai aka karatu a wurin, sai ta ce kun saurari ka karatu daga suratul Hajar. In ce to ko da gani ko dai ke baki ba ko kuma baki karatu ba, saboda da hajar da hijir duk yadda ake rubutun da inda ta duba sai ta suratul Hajar. To da ku ta yi jahila ce ko musulma ce jahila, amma balarabiya ce, ta ce kun saurari karatu wanda wane ma karanta mata daga cikin suratul Hajar. To kaga wato kenan yana nufin ainihin dun ka iya larabci ba yana nufin sai ka san Alqur'ani ba, mujarradin ka iya, sai ka koyi larabcin Alqur'ani. Don ko wani ibaran cewa aiki cewa ainihin cewa da wai nan ga hidima kamar wannan, amma na ganin lalle ai an yi, ai akwai lugu kulliyat da rubuce-rubuce, ana kuma ɓata lokaci mai tsawo wajen karatun luga. Shu'ara'ul jahiliya ne, Maqamatul Hariri da wa'insu maqamomi ma da maqamatu Abi Hamza, maqamatu wane ne, duk ga sunan duk akan luga ne, duk da dai abubuwa na ciki da yawa, amma ana yi ne don luga. To shikenan. وهل من أحد يشك في أن إحياء اللغة العربية إحياء لكلام الله سبحانه وتعالى والعكس بالعكس؟ Yace akwai wani wanda yake shakkan cewa raya lugan larabci shine raya zancen Allah? Ba wanda zai shakkan wannan. Amma ni yanzu abin da ce ma gaskiyar magana ita ce, duk da yake magana da larabci wani alami ne, amma ba mujarradin magana ba. Din yanzu zancen nan da muke, mutane suna koyon larabci da yawa san addinin musulunci, su iya kuma sosai. Kuma akwai kulliyar din da ake karatun Arabiya a ƙasashen da suke ba musulmi ba, suna karanta Arabiyan sosai, kuma suna yi zaka ga sun iya, amma ba yana nufin sun san addinin musulunci ba. Sanin Arabiyan, sanin musulunci, shi kuma Arabiyan musamman wanda za ka yi shi musamman domin sanin addini din. Amma ban ƙi ba, nuɗuki da lugar larabci yana da kyau, don haka masu maƙiyan addini sun sa tsama akan larabci, har sun raba larabawa ma da larabci. Yanzu da larabawa nadiran ne suke magana da larabci, sai su yi ta yare yarurruka daban-daban, saboda sun san akwai fahimtar addini da sauƙin yaɗa shi in an yi Arabiya. To kuma akwai wani bayan da na karanta a Sheikh Bai yana cewa masu cewa ba bambanci tsakanin Alkur'ani da Allah, saboda haka zancen Allah kadimi ne ba mahaluki ba. Wannan maganan Qur'anin Arabiyan ya karyata wannan magana, saboda inda Qur'ani inda Allah shine Qur'ani, kaga Allah balarabe ko ba ka bin? Saboda ka gano tunda larabcin ma ba kadimi ba ne, hadisi ne, an kirkiro shi ne, ai mutum ne kirkiro luga. Saboda haka kaga Alqur'anin ma ashe an kirkiro shi, hadisi ne, mahaluki ne, ba kadimi ba. Ala ayi halin, wannan fitina ce da ta faru a da, ban san ko yanzu tana nan ba, an manta da ita ko sai da aka karanta ta a tarihi. A tarihi ake karanta ta. Ko lokacin fitinar da ta taso al'ummar musulmi, wai shi Alqur'anin nan kadimi ne ko mahaluki ne, akan shi akai ta yanka mutane. Sarakuna suka ce lalle kadimi ne, saboda ka ce a kawo malami, in ya ce mahaluki ne a yanka shi. To amma fitinan ta zama tarihi. An yi wannan ne kuma la'allakum ta'qilun, domin ku hankalta. Wannan ya nuna lalle a cikin larabci akwai hankaltan addinin nan. Na ma Allah ta'ala da ya so ya saukar da Alqur'anin nan da wani harshe ba da larabci ba da yayi, yana iya saukar da shi da wani harshe cikin harsunan duniya, kamar harshen mutanen Sin, Chinese, wannan harshen Han ɗin nan, harka cun can cun can can. To kuma dai lalle da an yi haka nan, to da addinin ya tsaya ya zama da Chinese, saboda su Chinese waɗansu mutane ne waɗanda ba su son kowa shigo musu, su kuma su je ko'ina.
To kuma da an saukar da harshen mutanen Yunan, mutanen Greek, tunda sun yi ilimi mai yawa su ma mutanen Greek, har Laraba musulmi sun je sun ɗaɗɗebo daga cikin ilimukansu, mantiki na daga ciki suka faɗaɗa shi. To da a Turai aka saukar, a ƙasan Greece aka saukar da wannan Alƙur'ani, to da kuma ainihin da intisharin sa kila ya zama ya taƙaita, ganin cewa shi kuma malam Balarabe zan ce mishi shi kuma wani mutum ne mai jin kansa. Wani har yana ya fara da wani Balarabe ke cewa lallai kam ku da ba don Allah ya aiko annabi cikin ku ba da ba za ku zama musulmi ba. Kuma lallai da wani gaskiya Balarabe ya musulunci inda da wani harshe aka sauka, ya san Balaraban sa kaji muƙaddara annubi aka saukar Banube ne, kana tsammanin za su bi? Ba ajami suke ce ma sauran duk wanda ba Balarabe suna ce mishi ba ajami. Kun san ma'anan ba ajami? Bebe. Wato su ne kawai suke magana, saura kowa yana cewa abe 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 abe, kamar yadda Bahaushe yake cewa gwalangwala. Ka san shi Hausa ma'anan shi shi ma harshe, sauran mutane sun wani gwalangwala kawai shi kenan, wato shi ba ma harshe ba ne. To amma duk harshe sifa ne, abin nan wani aya ce ta Allah, halakal insana allamahu bayan, kowane irin harshe ne, ko da gwalangwalan din ko ba lura ba. Wa min ayati ikhtilaf alsanatikum wa alwanukum. Wannan ayoyin Allah ne, zan da Allah ta'ala mutum ne ya bashi wannan furuci din, bai ba dabba ba. Na'am, dabba suna furuci amma ba ta tsatsara tsarin luga ba, tana da ƙaran da take in ta ji tsoro, kamar idan kaza ta hango shaho akwai wani ƙaran da za ta yi ‘ya'yanta maza maza sai su dabbobin suna wani ƙaran da suke gane yana nufin wani, amma ba luga irin na bil adam. Shi ko luga irin na bil adam har ana iya taskace shi. Allama insana allama bil qalam, har ana iya taskace shi a rubuce, saboda haka ana ɗauko rubutun da a karanta. Duk wannan mutum ne yake banta da wannan. To an yi muku ne don ku hankalta da larabci, kuma ya nuna lallai shi hankali wani Allah ta'ala ya san dalilin da yasa ya zaɓi harshen larabci. Amma muna iya ganin hikimomi da dama a ciki. Daga ciki akwai wanda na gaya muku wannan, cewa lallai da wani harshe ne balarabe ba zai imani ba, kuma sa'ilin nan kuma da wani harshe ne da bai sami kamala da na hikima da fasaha irin yadda larabci yake da shi, saboda larabcin dama yana da wani. Sannan kuma kila da ya ɓace, tun da yake an saukar da Taura da Linjila da harsuna ne, yanzu ba su harshen da Annabi Isa ya magana da shi, ko kun san yanzu ɗan adam in ya abin ya magana da shi ba wanda zai gane, saboda haka harshen da aka saukar da Linjila da shi ba ma harshen yanzu a duniya, ballantana ma a karanta littafin. Inda za a ɗauko a Taura yanzu sai dai wanda suka san luga a koya musu, amma san ba wani harshen a Taura ɗin ya ɓace. Amma harshen larabci na nan, yadda ya da balaraben da ya mutu zamanin annabi zai ɗago yanzu in yi larabci duk za mu fahimce shi, sai dai in mu ne muke magana yanzu zai go yan abubuwan ba zai gane ba, amma shi in yi magana duk za mu gane, saboda larabci har suna cewa conservative language, wato baya canji. Su sauran harsuna sukan cancanza nan da nan, amma larabci yana kamar yadda yake. To kaga wannan duk yana da cikin abubuwan da yasa ainihin larabci ya fi cancanta da ai magana da bil'adama da shi. Na mu in sukan ta surutu dangane da cewa to me yasa za a riƙa yin komai sai a riƙa yi da larabci, ba wannan an fifita larabawanci, a wannan ba haka ba ne. Wannan hikima ce babba kimsasshiya. Har ma ko wanda nake tambayan cewa me yasa ake sallah da larabci ko a yi da harshen ki ma, ce to ai ko wannan akwai hikima sosai a yin, saboda shi alkur'anin da muke karanta yana nan zaune a larabcinsa. Ran da duk muka tashi muka fassara shi to zuwa wani lokaci muka yi tarjama sai ya sami na ƙasu. Amma in a lugan shi ne yana nan yadda yake, ko ba lura yana nan yadda yake da ma'anoninsa. Sannan kuma duk inda ka je duk wannan ya haɗa duk al'ummar musulmi, in kowa ne yana yi da harshen sa ne duk sai mu zama daban-daban. Amma yanzu kaga duk yanzu ka tashi ko da China ka je, sai kawai ka je kai sallah tare da al'ummar musulmi. Ko wannan a talabishin ne nake ganin sallan Idi a China, a talabishin, ba na je China ba ne. To sai na ta kallo, ina ta kallo mutane duk Chinese ne. Can ba sai ga malam Bahaushe ba da hula kube.
Wannan ba ga wasu Hausawa guda biyu sosai, sun Hausawa ne, ba wani kace na ce a China din, sun je sallan Idi, sun sha rigunan su masu kwaɗo da linzami kuma da kugun su. To kaga da Chinese ake yana cun can cun can cun na rashin ai shi ce shi ba Chinese bane, amma da yake duk inda aka je sallan iri ɗaya ake yi, ko alfar ko inda duk inda ka je sai ka zama daidai da wannan al'umma. Wannan kuma dai hikimomin Allah ta'ala ne. Kalan cewa ku da magana dangane da Qur'anin Arabiya. La'allakum nahnu naqussu alayka ahsana al-qasas bima awhayna ilayka hadha al-qur'ana wa in kunta min qablihi lamina al-ghafilin. Mu in ji Allah ta'ala muna kissata maka mafi kyawun kissosi. Wato kissa kan kissa ba musamman mujarradin kissa ba, a'a, darussan da ke cikin kissa masu amfani shine ma'ana ahsanul Qasas. Na abin da muka yi maka wahayinsa, wato daga da na wannan alqur'ani da muka saukar maka da shi, domin ko da yake a da can kafin wannan wahayi baka san wannan ba. Wannan abubuwan da muke gaya maka, wannan cewa wala Allah ba ma kissan Yusuf ba, jimlan abin da muke gaya maka na kissosi masu amfani wadda kai baka san su ba, kai da mutanenka duk ba ku san wannan labarin ba da ba don wahayi ba. Ko kuma wannan labarin Yusuf ɗin nan, na labarin Yusuf ya yi ya shahara kankanin ahlul kitabi. To amma wannan bayanin da ya sauka alqur'ani sai ya sha ma bamban da irin nasu. Na ɗaya dai yayi kama da labarin da za su iya gane labarin, amma akwai abubuwan da su suka saba ma a ciki wanda shi alqur'ani sai ya fitar da magana gas na takamaiman abin da ya faru. To idh qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Yayin da ana cewa iz ɗin nan wala Allah wazkurni iz, ko kuma nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas, sai aka ce to iz daga cikin jimlan kisa din gashi nan ma wannan kisa din. Yayin da Yusuf ya ce ma babansa, ya babana, na ga taurari 11 da rana da wata, na gan su gare ni suna sujada. Wannan mafarki kenan, ya gani a mafarki yana yaro ƙarami cewa sai ga rana da wata da taurari 11 sun duka suna masa sujada. Shi Yusuf ɗin nan shine babansa, shine Yaqub, Yaqub kuma ɗan Ishaq, Ishaq kuma ɗan Ibrahim Khalilullah, wanda shine Abul Anbiya. To shi Yaqub ɗin yana da 'ya'ya 12, Yusuf ɗaya daga cikin su. To sai ya ga taurari 11, kaga ban da shi kenan. Sai kuma ya ga rana da wata duk sun duka suna gaishe shi. Na cikin ya ce a cikin kamusul kitabul muqaddas, wannan ta yi da yake labarukan su wani lokaci ana samun shi ya dan shi shigo a cikin labarukan mu, ba mu cika damuwa da ainihin zurfin labarin ba in ba wanda zai taimake mu ga gane fassarar alqur'ani ba. Ana cewa shi Yusuf ɗin nan suna ne Abraniyanci, ya ce ma'anahu Yazid, ma'anan shi yana karuwa kenan, allazi Yazid kenan. Kuma uwarsa sunanta Rahil. 11 nan kuma ƴaƴan Yaqubu ne, shi ne ɗaya daga cikin su, ɗaya daga cikin su 12 na ƴaƴan Yaqubu. To ai aka ce lokacin da ya ga wannan mafarki sai ya gaya ma yawa a kissa wannan, ko da ke yana iya ya taimaka wajen gane waɗansu abubuwa daban-daban, ko da ke tarihi darussan muke so ba mujarradin kissa ɗin ba, darussan da ke cikin kissa ɗin. Shi Yaqub alaihi salam dan Ishaq, in an ba awanta ba Ishaq dan Ibrahim shine ɗa na biyu na Ibrahim alaihi salam, domin Isma'il shine ɗan fari. Ganin cewa Allah ta'ala ya fifita duk cikinsu annabawa ne da.
Da Ismail da Ishaq annabawa ne, amma babba shine Ismail, kuma shine magajin Ibrahim. To shi Ishaq shi ya haifi Yaqub, Yaqub kuma shine uban Isra'iliya, shine kanshi Isra'il, shi Yaqub da shine ake ce mishi Isra'il. To kuma bani Isra'il ma'ana 'ya'yan Yaqub. To lokacin da su Yahudu bayan da suka su Yahudanci ko suka kirkiran su ne, amma bani Isra'il sunan su na jinin jinsin su. To suka so su nuna cewa su suka fi daraja, sai suka shiga cewa to ainihin Ishaq shine babba, ba babba a shekara ba. Sai suka ga to ba za su bashi wannan matsayin, sai suka ce ainihin shi Isma'il uwarsa, wai suka dai faɗi wani zantuka na nuna ba ta da daraja, wai ma baiwa ce ta uwar Ishaq. Kuma suka ce ainihin wannan da aka umarci Ibrahim da ya yanka Ishaq ne. To da suka gani duk dai ba su iya fitar da Ismail daga cikin jimlar 'ya'yan Ibrahim ba, sai suka ce to ai ma gado na bin uwa ne, tun da su Saratu ita ce ta fifiko, su 'ya'yan Saratu, 'ya'yan Hajir kuma ba su da daraja. To wannan dai duk Yahudanci ne din, shine Yahudancin aka kirkiro. Amma ba haka ba, wannan bai da wani dangantaka da haka. Ɗaukaka na Allah, kuma ya riga Ibrahim annabi, kuma ya girmama, ya ba shi gadon, ya ba shi ɗan wanda ya gaje shi ne Ismail, babban ɗansa, shine kuma zaɓin Allah, shine wasiyinsa, shine magajinsa. Amma Ishaq yana da shi ma darajar da Allah ya masa, shi ma annabin Allah ne, masha Allah. Sannan kuma amma Ibrahim albishir da shi, amma da ɗansa Yaqub da to shi an yi wannan kissa su ma da suke bayarwa wannan, wallahu alam, wannan wasu kissosin sukan kama da tatsuniya. An ce ainihin shi Yaqub nan yana da wa sunansa Isu, to wai Isun ya so ya kashe shi. Wannan kisan su ne suke bayarwa, ba nan zo mun ba da labarin mai tsawo kamar tatsuniya ba. Don labarukan wani zaka ga ba za ka iya gazgata wannan zai iya faruwa ba, amma dai haka suka rubuta. Suka ce to lokacin sai ita uwarsu, amma uwarsu ɗaya ce, ita uwar Yaƙub ɗin, sai ta ce shi ya koma danginta, dangin uwa. Saboda haka sai ya bar ƙasar Kan'ana, ya je ya kudu, ya je inda wajen dangin mahaifiyarsa, sai ya zauna wajen kawunsa. To a nan sai ya zauna, sai ya ma kawun nasa kiwo akan zai aura masa da ‘yarsa. Yana da ‘ya'ya biyu, da Layya da Rahil. To sai aka shi kuma yana son Rahil, amma bai faɗa ba. Da aka zo aka yi biki, shi ya ɗauka Rahil aka bashi, sai ya je ya ga cewa ba Rahil ba aka kawo masa. Sai ya zo ce babansa, ai kawunsa ya kware shi, ya za a yi bayan ya yi shekara 10 yana kiwo yanzu ya bashi Layya? Sai shi ce mishi, ya za a yi baka kanwa alhali ya ta suna nan ba ta yi aure ba, sai dai in kana son ka auri kanwa ka sake kiwon shekara 10, amma ba zan matsa maka sai ka yi ba, in ka yarda za ka yi ma ina iya baka. Wasu aka bashi duka da Layya da Rahilu din. To mutum ya ce aya za a yi aure da kanwa, sai mu ce to wallahu alam, Allah ta'ala ya ce wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf, kila salafa zalik, wallahu alam. Amma dai wannan kissa ne wanda ake bayarwa. To sai aka ce to su da Layya da Rahilu ɗin nan su ne matan Yaqub. Kuma har wala yau ita Layya tana da baiwa ta ba Yaqub, ita ma Rahilu tana da baiwa ta ba Yaqub. Saboda haka su bayan kuma guda biyu su ma da suka yau, saboda haka su huɗu kenan dai, mata biyu matan aure, biyu ku yangi. To su Yusuf da Binyamin Rahilu ta haife su, sauran kuma 11 ɗin uwayensu daban-daban ne. Ko ba lura ba, babban su ana ce mishi ko Robil ko Yahuda, ɗaya daga cikinsu, amma akwai Robil da Yahuda cikinsu. To shi Yahuda shine babban su. To duk su ƴaƴan Layya.
Su ne wa'annan suka haifi ƙabilolin Bani Isra'ila 12, kuma kowace ƙabila tana ansa sunan ɗaya 'ya'yan Yaƙubu ɗin guda 12 ɗin. Har yanzu ban san ko yanzu har yanzu na da da wannan salsalan 'ya'yan su wane ne ba, amma dai a lokacin sanannen abu ne, a lokacin Annabi Musa suna da wannan, har ma bayan Annabi Musa duk suna da wannan gida-gida na Bani. Amma lokacin manzo Allah, Yahudawa da suka zaune Madina, akwai ana cewa ƴan nan ƴaƴan wani, ƴaƴan wani. To ya ce na ga tauraro, rana da wata da taurari 11 suna mini sujada. Kala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Yace ya kai ƙaramin ɗana, wannan da mun muka ci ƙaramin ɗa ma kila ba za ga tasgiri nuna tausayi ne da Larabci, kila mafi kyau kawai ka ce mishi ɗa ɗin, saboda babu tasgiri a harshen Bahaushe. Karka kissata ganin mafarkinka ga 'yan uwanka, domin sai su yi maka makirci, su yi maka kaidi, za su maka hasada, su nemi su kulla maka wani abu. Inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Wannan ya ɗaukan cikon magana ne wanda ya zo a jimlan abin da Allah ta'ala ya faɗa, ko kuma a cikin ba da labarin abin da baban Yusuf Yaƙub kenan ya gaya masa, cewa ka san shaitan maƙin mutum ne, domin yakan so ya shigar da fitina tsakanin wannan da wannan, ce yanzu wannan ne shine zai zama babban ku, ku yi mishi kaza, saboda kar ka ba su labari. To kuma ne wa kadhalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wil al-hadith wa yutimmu ni'matahu alayka wa ala ali Yaquba kama atamaha ala abawayka min qabl Ibrahim wa Ishaq inna rabbaka alimun hakim. Wannan cikin jimlan abin da Yaqub ya gaya babansa Yusuf, an ayyun Yaqub ya gaya ma ɗansa Yusuf, ya ce to haka nan ka kamar yadda ka ga wannan mafarki, to haka nan Allah yake nufin ya zaɓe ka, Ubangijinka ya zaɓe ka, ya sanar da kai fassarar mafarki. Wato kaga ya nuna maka wani abu wanda yake nan gaba kuma abin da yake nufi zai bayyana zahirinsa. Me wane ne wannan ranar, wane ne wannan? Ka san ba mu san rana da wata suna motsi suna yin sujada ba ko? To su wane ne rana, wane ne wata, su wane ne ya'ya 11 din? Kaga wa Allah ta'ala sai nuna maka tawilin wannan, ya sanar da kai tawilin mafar, kuma ya cika ni'imansa gare ka da gidan Yaqub, iyalin Yaqub kenan, shi Yaqub ke magana faɗin haka, kamar yadda ya cika ta ga iyayenka biyu tun kafin nan, Ibrahim da Ishaq. Ubangijinka masani ne gwani. Wato kenan Yusuf ya yi mafarki yana yaro, sai ga babansa abin da ya gani, shi kuma sai yake ce masa to lalle wannan abin da yake nufi muhimmi ne, yana nufin kai ne magajin gidan nan, tun da yake a cikin kowane zuri'a na akwai magaji na annabi, akwai magaji, ko ba lura ba, magajin Ibrahim kamar shi ne Ismail, ba Ishaq ba. To gidan Ishaq mu kuma magajin Ishaq shine Yaqub. To kuma Yaqub din yanzu magajin sa wane? Yusuf. To Yusuf ba shine babba ba, ba shine babban ɗa ba. Saboda ka gado ba yana irin wannan, ba yana bin lalai babban ɗa ba ne ke. Wanda yana bin wanda Allah ya so da wannan ni'ima ne. To kuma shi Allah ta'ala ya so Yusuf da wannan ni'ima. Saboda haka sai yake ga musu to ƴan uwanka in suka ji mai yiwa su kulla maka wani abu, saboda haka kar ka faɗa musu. Wannan yana nufin kai ne magajin gidan nan. Sai Allah ta'ala zai ba annabci kuma bayan sauran ƴan uwanka. Da yawan mutane a cikin littattafan suna rubutawa suna cewa wai dukkanin ƴaƴan Yaƙubu annabawa ne, amma babu wani tabbaci dangane da wannan. Kuma bil hasil ma ana iya da kan ƙirji a lalle ba annabawa ba ne. Wasu sun ce to ya za a annabawa har su yi kutun kutun su nemi kashe ɗan uwansu, sannan su yi ƙarerai irin wanda suka yi. Wannan bai dace da ake annabawa. Wasu su ce ai lokacin ba su zama annabawa ba, kafin a yi musu wahayi ne. To mu kuma mun san shi annabi tun ranar gine ran zane, Duk wani annabi da Allah ya aiko, dama tun lokacin ɗaukan cikinsa an ɗauki cikin annabi ne, ko da shi mutane ba su sani ba. Lokacin da aka haife shi an haifi annabi ne, kuma ɗabi'ansa tun kafin aiko mashi da wahayi yana dacewa da abin da yake daidai. Da wani annabi zai kasance kafin ya zama annabi ya aikata miyagun ayyuka, ya zo ya ce musu gashi Allah ya koyi, za su ce mishi ai kai ka ba ga Fir'auna yana ce Musa wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Duk da ya san Musa bai laifin komai ba, amma yana neman ya kakaba mashi zargi ne. To inda a ce yayi laifin ne fa, da sai su ce mu ne da mu mai kisan kai. Ya sani sai Fir'auna cewa lallai Musa bai laifin komai ba. To kaga cewa ainihin a ce ko da wasu suka ce wai ai ba su balaga ba ma, hawa ma cewa ai ba su balaga ba, lokacin yara ne su. Kuma yana da muhimmanci gaske zama haka, a ce 'ya'ya 12 babban su bai balaga ba, duk a wani shekara aka haife su? Rututu ne da shekara ɗaya duk aka haife su. Lallai idan aka sami ɗan auta, to ka tabbata babban ya girma. Saboda haka batun cewa su annabawa ne har kai ƙoƙarin wanwanke su, ba mu da wani magana yanke akan cewa su annabawa ne. Amma Yusuf shi yanke shi magana shi annabi, amma ba sauran dukkan yan uwansa ba. Kuma sukan ce asbat su ne, amma asbat abin da yake nufi shine jikoki, yana nufin annabawan Bani Isra'ila wanda suka zo a cikin, wanda suka zo daga ba duk cikin su ne ana iya jimlata su a ce musu asbat, ba wa'annan 'ya'ya 12 su ne asbat ba. Laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatul lisa'il. Tabbas hada rantsuwa da Allah ta yake, tabbas kam ga al'amarin Yusuf da ƴan uwansa akwai ayoyi, ayoyi na masu luratarwa, wato alamomi wanda za su sa za su koya maka darussa mai yawa a kissan Yusuf da ƴan uwansa ɗin nan, abin da ya gudana tsakaninsu akwai darussa, shine ma'anan ayoyi din. Akwai darussa masu yawan gaske da za a koya. Daga cikin darussan akwai wannan na batun ɗan adam, shi mutum ne mai hasara. Idan ya ga ni'ima ga wani sai ya so ta gushe daga gare shi, in ma ba za ta je ga wani ba, ta dai barwa ne ta rasa a rasa. Ka san hasada ana cewa hawa hawa ne, akwai hasadan da mutum yake son ni'ima ta bar wani ta dawo gare shi. Ya ga wani da wata ni'ima amma yana son ta bar wannan ta dawo gare shi. Wani kuma yana son ta bar shi ta koma wajen wani da yake mara ma baya, ba shi ba, amma ya fi son wani daban da shi da wannan ni'ima. Wani kuma yana son ni'iman ta bar wannan alabashi ma duk a rasa ta, kar ma ta je wajen kowa. Ba da ya son wani da a ce ta koma yana ce duk a rasa. Yau to daga wayannan yan wani Yusuf duk sun nuna wayannan nau'o'in ni'ima ya hasada din. Na farko akwai kila suna tunanin to ya za a yi ɗaya daga cikin su ba zai zama shi ne ba, kila kuma ɗaya daga cikin su yana tunanin shi fa kamata ya zama, kila babba yana ganin ai shi ne babba ya kamata a ce shi magaji. To kuma dai ko ma dai menene, wasu na ganin ma dai matukan dai Yusuf ne zai zama zaɓin Allah a cikin su, kuma shi ne magajin babansu, gara ma ya mutu duk a rasa. To da kuma wasu ayoyi daban-daban dangane da al'amarin kissa ɗin na da yawan gaske da tsawo, abubuwan da suka faru da shi wanda yake darussa da sannu dai ma ka karanta ma ji darussa ɗin. Darasin da ke ciki ba labarin ba. Ka garin mutane sai su ta karantawa kamar suna karanta labari a ji daɗin labari, amma darasi ne a ciki, darasi ne, darussa kai zan ce masu yawan gaske wanda ya kamata mutum ya hankalta. Don amma al'amarin hasara nan yana da ban mamaki. Al'amarin hasara, a ce hasada tana iya fara kaɗan sai ta ruruwa, ta ta ruruwa, ta ta ruruwa, sai ta kai ga mutum har sai ka ga ya kisan kai, sai ka sha mamaki kanshi sai ya kisa. Na jin a wannan karatu ne wani lokacin taɓa ga ba ku bayanin wani, ina ga muku da ainihin yadda hasada ke Sanya har ai wani abu. Nake baku labarin wani wanda muka zauna da shi a kurkukun Kirikiri, yana aiki a gidan gilashi, a gidan a aikin wani kamfanin da yake yin gilas. Ya ce akwai wani wanda yake yakan riga kowa zuwa aiki. To shi sai wannan da ke gama sunansa Binyamin, sunansa Binyamin. Sai ya zama ya sami gida kusa da factory din, sai zama da wannan ya zo sai ga motan wannan ya riga Binyamin ya riga shi. To sai da Binyamin ya ce mishi, a kai ne fa mai zuwa da farko, ni gidana yana nan kusa ne nake zuwa da sauri, saboda kai yanzu kai ne kake riga kowa zuwa. Yace sai kashe ni akan hakan, kar ka sha maki, sai kashe shi. Kuma wannan ni ma wannan wani wada nake ga masa mai shi a kurkun Port Harcourt, nace me yasa ba za ka je arewa, don da yawan suka zo arewa su samu promotion nan da. Sai ce ai bari ya so ya zo. Da aka yi na ruwan abin tsakanin su biyu, sai ɗayan ya so ya kashe shi, sai je ce mishi to kar ka kashe ni akan zuwa arewa, kai ka ce. To sai ka sha mamaki, dan adam akan wani abu sai kawai zuciyar shi ta sawala masa ya kisan kai, kuma ya sha aukuwa, sai bayan ya yi nadama ya same shi. Kuma ka san kuma akwai shaidan, sai ce mashi shi wannan ne wannan wajila wajila shi ne saka mangare shi kawai ya mutu, ai ba komai. To kaga da sauran so sai kaga ainihin sai ka ji daga yana iya ruruwa daga dan kaɗan dan hasada dan kankanin abu. To kaga wanda akan baban Yusuf yana ta ji da shi, ko da lokaci yana son shi, yana kusa da shi, kawai sauran suka ce alkawai. To ballantana ma mu anan zahirin Alqur'ani ba a nuna mana yan uwan Yusuf sun ji labarin mafarkin Yusuf, akalla zahirin Alqur'ani bai nuna mu. Amma kissan da yake hannun Isra'iliyawa ya nuna cewa ɗaya daga cikin wannan matan kuma ɗaya daga cikin kuyangin ne, ba domin ita Layya ba ta cika gaba da ƴar uwanta Rahil ba, tun da uwansu ɗaya uwansu ɗaya. To amma ɗaya daga cikin kuyangin da ta ji sai ta gaya ma sauran cewa kun ji ba. Amma wannan kissan su ne suka faɗi. Amma mu anan zahirin Alkur'ani ya nuna lokacin da suka yi magana ɗin ba su ce Yusuf ne zai zama babba a cikin mu ba. Kun ji abin da aka ce, sun nuna cewa babansu ya fi son Yusuf, shine abin da zahirin Alkur'ani ya faɗi. Da kuma misali sun ji labari ne kila da shi aka faɗa mana, amma la yi halin bai ba mun kora wancan bane, amma zahirin Alkur'ani bai ba mu labarin wannan. Ya nuna abin kukansu shine kawai an fi son Yusuf a tsakaninsu. Idh qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana lafi dalalin mubin. Wannan ga abin da aka faɗa Alƙur'ani, Allah ya faɗa Alƙur'ani ke. Suka ce da junansu su ƴan uwan Yusuf din sauran kenan, domin an ce da shi Binyamin a jerin su, Binyamin shine dan auta, shine na ƙarshen su, Yusuf shine na kusa da na ƙarshe, ƴaƴan Rahil guda biyu kenan, sauran 11 kuma uwayensu daban-daban. To shi Yusuf hasatan shine baban nasa yafi so, wala Allah saboda dalilin ya fahimci cewa shine magajin gida, shine annabi a cikin su, shi kuma zai gaje shi. To su kuma abin da aka ce sun nuna nan, ba su ce sun ji labarin Yusuf ya yi mafarki ba, suka ce Yusuf ahabbu ila abina, kuma da Yusuf, ai Yusuf shi yafi soyuwa ya zuwa ga babanmu daga minna, daga gare mu, wa nahnu usba, mu kuma ga mu jama'a ne masu yawa, inna abana lafi dalalin mubin, babanmu ya suke bata mu bai ne. Ma'ana yanzu wannan abin da ya bai dace ba ka ake ba, domin ya za a yi a ce mu da yake mana da yawa, mu 10, ba zan ci muku 11 ba, tunda Binyamin shine ƙaramin su, kanin Yusuf ne ko a lura. To sai ya sa a cewa to yanzu mu 10 ɗin nan mu muke tsayawa da al'amuran wannan iyali, mu muke kiwata dabbobi, mu muke kawo abinci, muke ɗebo ruwa, mu muke kaza, kuma yanzu ga manya a cikinmu, amma a ce yanzu ya fi son wannan a ce fiye da mu duk cikin mu 10 in aka tattara son da yake mana bai kai yadda yake son wannan yaron kwara ɗaya ba. Wato wani ma'anar lafi zarar mu ai ba haka ake yi ba, ma'ana ba galiba kalmar bata idan mutum ya ji ta yakan ɗauka tana nufin bacewa daga shiriyan addini, tafarkin addini, ba lalai ba, hatta ma a littafin addini in ka gan shi ba lalai abin da yake nufi bata nisbi ne, relative.
Idan kana ganin kana shirya ne, to duk wanda baya shiryan ka sunan shi yana ɓata, ko ba lura ba? Saboda haka idan kai shiryayye ne, kaga wani sai ka ce masa mene? Ɓatacce. To shi kuma yana ganin yana shirya, kai kuma shi kuma aurensa kai menene? Yawwa, to ashe ka ga nisbi ne wannan. In yi cewa ainihin mun shirya da Ali, Imam Ali, mun ɓace daga tafarkin Muawiya. To wasu kuma sun shirya da Muawiya, sun ɓace daga tafarkin Ali. To ka gani, in kun ce mana ɓatattu sai mu ce mun yarda daga tafarkin Muawiya ba. Mun ɓace ɗin. Mun yarda da wannan ɓatan daga tafarkin Muawiya. To abin da wa'annan suke so yana abana da fi darar ba suna nufin wai shi ba yana kan shari'a a tafarkin Allah ba ne ba, abin da suke nufi kenan. Ma'ana ba haka ya kamata a yi ba. Ai kamata ya ga jama'a da yawa. Sarkin ya ai ya fi sarkin ƙarfi. Yaro ɗan ƙarami ka ce shi ka fi so. Kamata ya a raba son daidai wa daida. Ka so mu daidai tun da mu ƴaƴanka ne duka, sai ka raba son daidai ba ka fifita kowa, haka ya kamata a yi. Wannan abin da suke nufi kenan, ba haka ake yi ba ma'ana. Ba haka ya kamata babansu ya yi ba, kamata ya yi ya raba so ɗin. Kuma in ma zai fi so ne in aka raba ga 'ya'ya 10 ga ɗaya nan, wane ya kamata in aka raba, in aka kowanne ya bashi so, in aka tattara son su, su 10 ɗin ya kamata ya zama ya fi na Yusuf. To amma su suna ganin ya fi son Yusuf. To me ya kamata, ya za mu yi kenan? Sai aka fara tunanin to ya za mu yi mu magance yadda ainihin ya fi son Yusuf fiye da mu. Sai suka ce da junansu, uqtulu Yusufa aw watrahuhu arda yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salih. Ku kashe Yusuf ne, wato wasu suka ce ma juna, me za mu yi kenan? Mu kashe shi ne. Wasu na ce mu kashe shi. Ma'anan ku kashe shi ba yana nufin wanne daban ba, wato cikin su ne suke magana da junansu. In ɗayan su ya ce mu kashe shi ne, wannan ya ce eh mu kashe shi ne, mu kashe shi ne. To ana iya ba da labarin an ce qalu iqtulu Yusuf. Ko walo wasu daga cikin suka ce a kashe shi ne. Ku kai wasu suka ce kenan, suka ku kashe Yusuf ne, ko kuma ku jefar da shi a jeji, a ardan ƙasa, wato cikin dokan daji, a wurgar da shi, a neme shi a rasa, ya ɓace. In ya ɓace, ya haɗu lakum wajhu abikum, sai fuskan babanku ya keɓanta da ku. Yanzu halabihi ya keɓanta da shi kenan, tunda ya fi son Yusuf yana keɓanta da Yusuf. To in ba Yusuf ba yanzu ko zai ta so ko sai ga tunda ba Yusuf, dama yana son Yusuf, yanzu ya ba Yusuf ba. Ya mun kashe shi ba mu ma kisan za su yi kisan shi bai san an kashe shi ba kenan. Za su je da shi wani wuri su kashe shi, su bizna gawan, su dawo su ce ba su gan shi ba, ko kuma su wurgar su tunkuɗa shi je dokan jayi ya ɓace, Allah ba shi ko kura ta cinye shi. Amma dai ba su yanzu dai ba a ga Yusuf ba kamsa. Saboda haka kaga tunda ba a gan shi ba, yanzu baban su sai ya manta da shi, sai kuma yanzu ya ji da sauran su 10 ɗin. To kuma ga wani wahayin shedan, wata kunu min ba'di qauman salih, bayan nan sai ku zama mutanen kirki. Yanzu da tunda kisan ba kyau, ko wurgar da shi a dokan daji ya je ya halaka ba kyau, to tunda laifi za ku yi, zunubi za ku yi, to daga baya sai ku gyaru. Wato sai ku yi laifi, ku buɗe kafa ku yi laifi, sai ku dawo sai ku zama mutanen kirki. Amma dai wannan kashe Yusuf kan ko batar da shi a dokan daji ai laifi ne babba ko? To amma dai daga baya kuma sai a tuba a zama mutanen kirki. Zai zama ya halu lakum wajhu abikum, ya ce la ahada yashtariku fihi ma'akum kama fa'alat Isra'il bil Falastini. Wannan za ya je wato kenan in kuka kore shi, in kuka kawar da Yusuf, to yanzu ba Yusuf, masoyin Yusuf ya zai wa zai so kuma yanzu, to ko ne kawai kuka rage dole ya so ku. Sai ce wannan kamar yadda Isra'il suka yi da 'yan Falasɗin, suka kashe wanda suka kashe daga cikinsu, suka kori waɗansu, ga sunan su ne gabas da yamma na ƙasa, kuma suna cewa Isra'ila ta yi ta rabauta da jaulan farko da na biyu da na uku tare da Larabawa. Kuma amma muna yaƙini akan cewa makoman Isra'ila zai kasance ya fi muni fiye da makoman Bani Isra'ila yayin da suka yi abin da suka yi mai ɗan uwansu Yusuf. Ba domin Laraba sun fi yawan mutane da dukiya ba, a'a, domin daular da aka ɗora ta akan shishigi dama wala za ta gushe ko da ko zamani ya yi tsawo. Kuma a cikin tarihi akwai dubban shaidu da ya nuna cikin irin wannan. Yawa. Wannan kamar wato su Yahudawa suna ganin in suka kore Falasɗina, suka kakkashe, suka koro su, suka baje, shikenan sai Isra'ila, daular Isra'ila ta kafa daram sai zamanta, shikenan gau. To ko tatsuniya ce aka ce mata ga ta nan ga ta nan ku, aka ce ta zo mu ji ta. Aka ce wata rana ne dai wani mutum yana da waɗansu mutum biyu suna da gona, ɗaya nasa tsandauri, ɗaya kuma dausayi mai kyau. Sai mai tsandaurin ya ga cewa shi mai gona a dausayi ɗin ya fi samun amfanin gona mai yawa, sai ya kashe shi ya ƙwace gona, sai ya noman sa ya sami arziki mai yawa, sai shi kenan ƙurungus an gama. Da za ka ce ta tatsuniyantu, ta ce ai baka ake tatsuniya ba, baka gama ba, sai me ya faru da shi? Dole mutane, saboda mutum ya aikata mummunan aiki dole ya ga aƙiba mummuna. So aka bayar a ce shikenan kawai idan ka ƙwace ma mutum haƙƙinsa kawai ka riƙe shikenan an gama, sai kuma ka wadata, ai ba zai yiwu ba. Sakamakon Allah yana zuwa. To kaga kisan Yusuf, wayannan mutanen da suka, ƴan uwansa da suka yi masa abin da suka yi masa, sai gashi Allah ya ɗaukaka shi. To amma su al'amarin Yusuf, al'amarin annabawa, sai ya yafe musu, suka yi nadama kuma ya yafe musu. Aka zo suka zauna ƙarƙashin sa, ya karɓe su hannu biyu, ya sada zumunci da su, suka zauna lafiya lau. Ko ba lura ba. To yanzu kuna tsammanin haka za a yi da Falastinu da Isra'ila? Wata rana ainihin Falasɗina za su ce to ku zo Yahuda ƴan uwanmu mu zauna lafiya. Ai yanka Yahudu za a yi. Wanda wannan tabbataccen zance ne, dukka kowa yana da wannan ruwaya cewa duniya ba za ta ƙare ba sai an yaƙi tsakanin musulmi da Yahudu, ta yadda har dutse sai ya tona asirin Yahudu in ya ɓuya cikinsa, har itaciya sai ta tona asirin Yahudu in ya ɓuya a jikinsa. In ta ga musulmi zai wuce sai ta ce ya kai musulmi ga Bayahude nan ya ɓuya a jikina, zo ka kashe shi. In dutse ne ma ya shiga kogon dutse, in wani musulmi zai ce ya kai musulmi ga Bayahude nan ya ɓuya a wannan kogon, zo ka mangare shi. Sai an neme su, sai sannan duniya ta zauna lafiya. To kaga halin su zai fi na ƴan uwan Yusuf kenan ko? Wanda su ba su sun kashe Yusuf, za mu sun so su kashe shi, amma dai Allah ya tsamar da shi ya rayu har ya kai ga wannan matsayi. Wannan yana cikin abin da nake ganin cewa lalle a kisan Alƙur'ani ba a gaya mana cewa su ƴan uwan Yusuf suna da labarin wannan mafarkin ba. Ko da yake ko a cikin Bible sun nuna cewa ɗaya daga cikin matan ta ji, sai ta je ta gaya musu, shi yasa suka yi. To da wannan ne ko da nan da nan sai muga a cikin nassi ya zo hakan cewa ƴan uwan Yusuf sun tattauna suka ce to kuma kun ji fa Yusuf ne babba, duk shi ya fi girma fiye da son babansu ko? Idan sun ce kun ji fa yanzu nan gaba za mu zama bayan Yusuf ne, wannan yaron aiki ne zai zama shugabanmu. To da shi ne wannan, da shi ne ya zama aula da a kawo. Amma ya nuna sunan an abin kawai su abin da suke so kawai in ba Yusuf din sai babansa ya koma yanzu ya riƙa son su ga yadda ya fi son Yusuf. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. Wani mai faɗa daga cikinsu, wato da yake shi kamar mu shawara suke yi na me ya kamata su yi da Yusuf ɗin, wasu su suka raja akan cewa a kashe shi ne ko a batar da shi a dokan daji. To amma sai wani daga cikinsu ya ce Ana cewa shi wannan ƙa'ilin minhum ɗin nan da yawa suna cewa Raubil ne ko Yahuda. Nan sai na ga ya kawo sunan nakin da Larabci, har kama a wani shirin ya kawo ɗan uwan Yusuf Binyamin, sai ma kawo shi da Larabci, ya ce Ibn Yamin, Ibn Yamin. To ta yiwu don ko harshen Larabci, wannan harshen ana ce mishi Abaraniyanci, Abaraniyanci ne harshen da suke amfani da shi. To amma Abaraniyanci ya girme Larabci, don haka ainihin Larabci ya ɗebo daga Abaraniyanci da yawan gaske. Don haka za ka ga kalmomi da yawa na shi kanshi Abraniyancin ba wai lokacin sunan harshen Abraniyanci ba ne, ba mu san me ake ce ma harshen ba a wancan lokacin, domin kalman abara daga ubur, hayyakewa, bayan hayyake kogi ne da su wanda tare da Annabi Musa, daga nan suka sunan ubur ya taso, suka kira kansu Abraniyawa. Saboda harshen wancan lokacin wani harshe ne, ko ba lura ba, ko da ke yanzu za mu ce mashi Abaraniyanci, amma ya a wancan lokacin ba haka suke ce mashi, wani abu ne suke ce mashi daban. Don haka ma har akan cewa ainihin harshen Ibrahim wai Abarani, sun ce to ai shi wannan harshen shine Abarani, shine suke ce ma Hebrew. To ai ba zai zama shine harshen Ibrahim da Ishaq da Yaqub, wani harshe ne daban. Domin sai dai ibara kawai na cewa yanzu a ce a kira ana kiran waɗannan harsunan da suke magana da shi da Abraniyanci, amma lalle ba wanda yanzu Yahudu, kasan Yahudu sun kirkiro harshe yanzu suna ce mishi Abraniyanci din, yanzu sun kirkiro ne, amma yanzu suka dan ɗiba mafiya daga Larabci. Zaka ji kalmomin Larabci da yawa, salam sai su ce mishi shalom, haka ma suke gaisuwa, shalom shine hello ke, ko ta waya za su ɗauka shalom shalom, ba ko daɗin suna yi kamar kai amai. Sun ƙirƙiro shi suka ce shine Abraniyanci, don har Abraniyanci ya ɓace gaba ɗayansa. To a nan sai yana kawo sunan nakinsu da Larabci, ya ce shi Ra'aubin ne, Ra'aubin, Ra'aubin, ko kuma Ra'aubin shine wato wanda ya bada shawarar kar a kashe su. Ismun abri ma'anahu huwa za ibn, huwa za ibn. Wa kana Bakar Yaqub shine kamar gwarzon ƴaƴan Yaqub, shine kamar babban da. To sai wato Ra'aubin shine kuma ya koma aka ce ana ce mashi Raubin ko Raubin da lam, Raubin. Wato shi ne wannan da a harshen. To kuma menene da ana cewa shi wannan babban ɗan shine yake ganin yana da tausayi, domin shi ɗan Layya ne, Layya kuma ita yar Rahil ce, saboda haka yana ganin ai Yusuf nan shi a matsayin kamar kawun Yusuf yake, duk da yake ubansu ɗaya, ko ba lura, tun da a kisa an nuna shi Yusuf ɗin shi Yakubu ya auriya da kanwa, saboda haka idan kai ɗanya ne to ɗan kanwa ɗin fa kaga ta wata fuska baban ku ɗaya, ta wata fuska kuma kai kawunsa ne, ai kai ba kawo ba da mace ƴaƴan mata kuke ko saboda za yi tunanin to ai tun da ai wannan inna ta haife shi, su kuma wancan su uwayensu daban-daban, su an ce su kuyangi ne, saboda haka su zai ga fi ganin cewa to ya za a yi haɗa kai da ƴaƴan kuyangi a kashe ƴar abin nan ɗan ƴar uwarsa. To shi sai ya zama shi yana da sauƙi ya zuwa Yusuf, cewa duk da dai shi ma ya goyi bayan a san nayi da Yusuf domin babansu ya so su, to amma dai ba kisa ba. Sai ce to kar ku kashe Yusuf, amma ku jefa shi ne a maɓoyan rijiya, gaya batul jub ko gaya batul jub a wata kira, gaya ba ta jam'in gaya ba, shine kamar maɓoya, kamar lungu inda ba za a gan shi ba. Na jibu kuma shine rijiya, rijiya da yake ainihin yakan zama wato rijiyoyi iri-iri ne. Akwai rijiyar da yake akwai yan Saƙonni saƙo-saƙo a gefe wanda yake za a iya shiga a matse. To in kuka saka shi a nan, sai wasu matafiya an su zo ɗiban ruwa sai su gan shi, su ɗauka, sai su tafi da shi. Yaltar ƙirfa da sayyara, wasu matafiya sai su ɗauke shi, sai su tsince shi. In kuntum fa'ilin, ma za ku yi, wato in ma kuna son ku yi mishi wani abu ba ne kisa. Ina ganin abin da ya kamata ku tura shi ne a saƙon rijiya. In wasu matafiya sun zo su sha ruwa, sai su gan shi, sai su tsince shi kawai su tafi, sai mu huta. In ma har za mu yi wani abu, abin da ya kamata mu ke. An kira sayyara wanda yanzu a yanzu abin da muke ce ma mota, mota muna ce mata sayyara, amma a nan ta zo ma'anan ta jama'atul musafiri. Inda a cikin alƙur'ani an ce taltaqidhu ba'd sayyara, da yayi daidai, taltaqidhu ba'd sayyara, ko da ke ba zo da kira'a haka nan ba, amma inda za a ce haka nan da zai zama yayi daidai. Dalili, sayyara mace ce mu'annasa. Ana iya cewa kamar yadda ake kiran jama'a, ce jama'a ta taru, kai jama'a ta taru a wannan wuri. To an matunta jama'a din saboda kalmar jama'a din mu'annasa ce, ko ba lura kana nufin jama'a sun taru ne, amma kana iya cewa jama'a ta taru, duk yayi daidai. To haka nan kuma nan da aka ce yaltaqitu ba'd sayyara, sai aka fifita ma'anan sayyara din, ma'ana musafiru. Shi yasa ba a ce taltaqiru ba, ma'ana yaltaqiru ba'dul musafiri, ko ba lura ma'anan sayyara din ne ya janyo shi yaltaqiru din ya samiya maimakon ta. Amma inda an ce ta ma ko ta an malakari da ta nisin sayyara, ma'ana wasu matafiya sai su tsince shi. Su musafirun ne da yake sun zama jama'a, sai aka ce musu jama'a, sai aka maida musafirun ne ma aka matunta aka ce musu sayyara, matafiya kenan. To sai suka karɓi shawaran shi wannan ra'au bin din cewa eh, to haka in muka jefa shi a rijiya, ba rijiya cikin ruwan ba, in an jefa shi a cikin ruwan rijiya mai zai faru? Ai zai nutse kenan ya mutu. Za su akwai ruwa a rijiyan, na'am, amma ruwan can ƙasa yake, shi ko ba cikin ruwan za a wurga shi ba, a tura shi a gefen rijiyan ta inda ba zai iya fitowa ba. Aka ce kuma abin da suka yi kenan, yayin da suka je sai suka zurara shi kamar yana nan gaba. To kafin su nan sai suka kalu ya abana malaka la ta'amanna ala yusufa wa inna lahu lanasu. Suka ce ya babanmu, ni same ka ne kuma ba ka amince mana dangane da al'amarin Yusuf, alhali mu masu nasiha ne gare shi, kanin mu kuma na ji da shi kuma, amma ba amince mana, wato ba a bar mu fita tare da shi. A kira akwai wani abin da ake ce mai ishimami wanda shi a nan ya zo. Ba ni kan so in dinga ɓata lokaci kan batun kira'a da lugawa, amma ta amanna ɗin nan yana da asalin shi ta amanu na ne, ta amanu na. To kuma la in ta zo tana ɗauri zai zama la ta aman, to sai kuma shi na ɗin ya fito daban, wanda kuma zai wahala a faɗa. Saboda haka sai ya zama akwai abin da ake ce mai, kamar yadda suka ce kira'a kamar wajen huɗu ne ga wannan ta amanna ɗin nan. Ko dai ka bayyana nun ɗin ka ce ta amanu na, amma la za ta hana ka, dole ka ɗaura nun ɗin. Saboda haka sai idgami ya zama wata ta amanna, idgami kenan, ko kuma ishmami, ko duka biyu. Ishmami shine tara labba biyu na sama da na ƙasa. A wajen kira'a haka ake wannan, a kira'an kowa ta amanna sai ka haɗa leɓenka na dole leɓen sama da na ƙasa ya haɗe a wajen faɗa. Wajen ta'amanna ɗin ba za ka ce ta'amanna ba, in ka ce ta'amanna to ka yi idgami kawai kenan, ba ishmami ba. Sai ka ishmami in kana karatun ka gwama leɓenka na sama da na ƙasa su haɗe. Me za ka ce? Ta'amanna, domin dole leɓen ka su haɗu. Wannan a kira ka'idan kira'a ne, amma bai shafi ma'ana ba. Ma'anansa shine ba me yasa ba ka amince mana, wato kaman kana tuhumar mu dangane da Yusuf, kana ganin kaman mu ba mu san shi ne ko mu masoyin shi ne, dan uwan mu.
Wato sun bayyana a matsayin mutanen kirki, wato kamar masu son Yusuf ne, masu nasiha gare shi, wato ai mu masu kula da shi ne. Arsilhu ma'ana gadan yarta wa yal'ab wa inna lahu lahafizun. Aike shi tare da mu gobe. Akwai kira'an narta wa nal'ab da nun, yana nufin mu kenan mutum, amma ya yarta din ya fi ma'ana. Yarta yana nufin ya kai ya komo, kaiwa da komowa. Ana ce yalwan tafiya wanda mutum zai buga gabas da yamma shine ake ce masa irta, irta a fil ard, kaman ya kai ya kai ya komo, wato ya fita ya wahala, ma'ana ya fita ya wala ya wasa, mu kuma za mu kare shi. A ce kullum yana zaune a gida, in ya fita zai dan wala, kaga ne gashi nan aje ana kiwo ya ji daɗin, ga mu ƴan uwan shi muna kare da shi, yana ya ji daɗin fita. Ka zan yi kullum kullum kana gida ba wani daɗi zaka ji wata an ka ɗan fita, ko da ke kiwo ba daɗi. Wanda duk suka kiwo za su ga maka kiwo wahala yake da shi. Ko wanda ke gama wai yana sa yana yaro yana ta sanya biyayyensa kiwo, suna cewa ba za ka iya ba, su shi dai shi yana son ya bi su, zai bi su ai can sai ce na jin yunwa, sai yayan na sai ka ce to ka gani, sai aka tatso nonon sa ne aka bashi, shikenan. Dun sun suka da haka nan sukan ta kiwon da yunwa sosai, sannan an yi zuwa can a kora dabbobi su je su sha ruwa, sannan a dawo. Kiwo yana da wahalan gaske, ba ƙaramin aiki ba ne. To amma dai wannan dai sai suka ce wai su ainihin sai tafi zai dan wala, su suna kula da shi, su masu kare shi ne. Kada inni la yahzununi an tadhhabu bi wa akhafu an ya'kulahu adh-dhi'bu wa antum anhu ghafilun. Yace ni yana bakanta mini, wato bana so, raina baya so. Ya musu uzuri da abubuwa biyu, cewa shi abin ya yi masa, ya mishi nauyi a ce ya rabu da Yusuf, tunda surun suna tare, yanzu in yara duk suka fita kiwo, ya zama kuma yanzu dama in sun tafi gashi da tare da Yusuf suna zaune, yana jin daɗin zama da shi suna, yanzu kuma ya zama ba Yusuf ɗin. Sannan kuma baya ga wannan kuma ina jin tsoro kada kura ta ci shi, da yake kura da Hausa ko ma namiji ne dai ana ce masa kura ɗin ne dai kawai shi ke. Saboda haka in aka ci duk kisan Hausa, duk tatsuniyoyin in ka ji kura mace ce zai ka ɗauka akwai namiji ma akwai a cikin kuraye kuwa, amma su dai kullum kura mace ce kawai. A kisan Bahaushe, tatsuniyoyin Bahaushe kuma an san da kwaɗayi da tsoro. To ita kura ainihin nadiran ne ka ji an ce ta ci mutum, nadiran ne da wai abu tarihi da wani gaskiya an ce kura ta ci mutum, sai dai in tana iya yiwuwa kamar yaro kuma cikin gafala ta sungume shi ta tafi da shi, amma takan ta ƙoƙarin ta ba mutum tsoro. An ce a kalmar ma zai ka larabci yana da wannan, kowace kalma ka gani sai ka ga yana da asali. Wannan kuma a larabci ya ɗauke banta da sabanin sauran harsuna da irin wannan. Ainihin daga za'ab, za'abatin rish koriya, za'abar rish, wato iska ya buga ta kowane janibi ke bugawan iska. Daga za'ab ɗin daga na aka samu zai, saboda yakan kura takan bullo ne da jibarbari ta kowane ɓangare, ta gabas, ta yamma, ta kudu, ta da kwanta ba wanda take son ta rutsa da shi tsoro. To sai aka ba ta wannan suna daga bugawan iska gabas da yamma, kudu da arewa. To ya ce ina jin tsoron kada kura ta ci shi, kuma ku ba ku sani ya ga yayin da kuka fita da shi, tun da shi yaro ne ƙarami, kuma ita kura ta ga mutum da babban jiki za ta ji tsoro yawa, amma ta ga yaro ɗan ƙarami, su kuma sun fita harkansa, suna nasu sha'ani, su ba su lura ba, in kura ta saɗaɗo kawai sai ta fizge shi. Wannan kura takan yi hakan, takan sungumi yaro ƙarami, amma kaga an ce ta ci babban mutum da wahala gaske. To shi ce to gashi kuma daji ne wurin, lokacin akwai kuraye a je kiwo, makiyaya in suka daka tsawa sai kura ta gudu, to in ko suka gafala tana iya samun yaro ƙarami ta cinye. Sai ce to ni ina gashi ba na son ku tafi da shi ya zama ni kun bani ni kaɗai ba Yusuf tare da ni, sannan kuma ina jin tsoron abin da zai same shi.
Ga wuri mai daji da dabbobi. Qalu la in akala dhi'bu wa nahnu usbatun inna idhan la khasirun. Suka ce haba, ya za a yi kura ta ci shi duk yau mu ɗin nan mu ƙyale a ci dan uwan, haba ai mun zama tababbu. Ci inda har kura za ta ci shi. Na ce za ta ci saboda na ce saboda shi ba wuce kura mace ce yake ce mace ya na bai tarjama ɗaya koma a mace ɗin. In har kura ta cinye shi, ai ko mun ba ƙaramin hasara muka, ya za a yi mun wani irin wawaye ne mu, ai ba mu yi koyi mu din man da yawan mu duk muna tare mu ka ai mu za mu je mu kakkare shi ne ma, ya za a ce mu shagara mu bashi. Fala to sai suka lallaba da suka lallashi baban su dai da wannan kalamai dai, suka ce dai su suna son Yusuf ne dai ya bi su dai dun ya wala ya ji daɗi ya ɗan wasanninsa, kuma don da shi ƙarami ne kaga zai ji daɗin fita tare da su, yana kaiwa da komowa, sannan kuma a dawo lafiya lau, gashi kuma su sun kiyaye ɗan uwansu. To shikenan sai ya yarda, ci to halas ala barakatillah, sai kun dawo. To suka tafi da Yusuf. To su ko da ga abin da fa suke nufi ga ya batul jib. Falamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jub. Al ghayabati a wannan kira'ani gayabat, amma duk ɗaya ne, gayabat ko gayaba wani ɗaya, wannan jam'in ɗaya ne, ɗaya jam'in ɗaya ne, ko mufradi ko jam'i duk ɗaya ne. Wa auhayna ilayhi latunabbi annahum bi amrihim hadha wa hum la yash'urun. Da suka tafi da shi suka kuma al'amuran suka haɗa al'amuran su suka haɗu gaba ɗaya, a bakin su ya zo ɗaya, su 10 ɗin nan. Binyamin lokacin ƙarami ne ƙwarai ƙwarai, ba su tunanin Binyaminu ba. A kiza anno shi Binyamin shine auta, shine na ƙarshen su. Yusuf suke jin haushi ko ba lura ba. To saboda haka sai suka duk ra'ayinsu su 10 nan ya haɗu akan cewa dai su jefa shi a saƙon rijiya. Suka yi haka, an ce sun ce musha Yusuf riƙe igiya mu gani in ka shiga kaɗan ɗan rage mu ga ko sai abin fito da kai. Kila ma sun ɗan gwada, suka ce ɗan makale mu gani, ya makale, sai suka saki igiyan, ya saki, sai suka zurara musu igiyan, sai to kama, ya kama su ɗan jawo yau to ko ma mu gani. Ka san yaro zai ɗauka ana wasa ne yana dariya. Wannan karan da ya je shiga sai suka janye, sai suka ƙyale shi, ba a cikin ruwan ba, a gefe yawa sai suka bashi. Wannan zai na nufin kun ba irin rijiyar da kuka sani adatan ba kenan a nan, ko ba lura ba. To shikenan sai suka tafi suka bar shi. Sai muka yi wahayi gare shi cewa za ka ba su labarin wannan abin da suka yi, ba hali ba su sani ba, wata rana za ka gaya musu ba su gane ba. Masu ko kuma su za ka ba su labarin wannan abin da suka aikata maka, alhali su yanzu ba su san za wata rana za ka zama wani abu aka ba su bayanin ba, su ba san haka nan. Wato Allah ta'ala ya kimsa ma Yusuf kenan, tunda wahayi yana iya zuwa iri iri, ko ba yana nufin an aiko mishi da mala'ika ba ne masala, yana nufin ta iya yi nufin Allah ya kimsa masa yi cewa to insha Allah alƙawarin Allah gaskiya ne, ko ba komai shi ya san mafarkin nan da yi babansa kuma ya fassara mishi, saboda haka ya san cewa ainihin wannan abu zai kasance. Saboda haka Allah ya kimsa masa sanin cewa wannan al'amari watan wata rana za ku yi da na sani. Waja'u abahum isha'an yabkun, suka dawo ma babansu da isha da yamma. Da yake isha ko sallan isha da muke faɗi ai kina ne ga lokaci, lokacin isha shine farkon dare bayan fakon shafaki dan jajatan nan da rana kan bari bayan ta fada, to in ya bace to isha ke. To daidai wannan lokacin can dan duhu ya dan fara shigowa na dare, sai ga sun dawo suna kuka. Suka dawo ko duk goman gaba ɗaya suka zo ana ta kuka, menene? Karo ya abana, za su faɗa ma da kuka, ya abana inna zahabna nastabiq wa tarakna yusufa inda mata'ina fa akalahu dhib. Sai kuma akwai sai a fashe da wa ma anta bi mu'min lana walau kunna sadiqin. Wato su ma sun sa abin da suka kitsa, suka ce ya babanmu mun tafi muna tsere, Muna rige-rige, wato kamar yadda yara suka tseren a gawa ne zai zo na ɗaya. To mun je muna tsere, mun bar Yusuf a wajen kayanmu, sai muka ce kai Yusuf zauna nan, ya baje kusa da kaya, sai muka ji mana ta tsere kawai da ko da muka dawo sai muka ga kawai kura ta cinye shi. Kuma mun san ba za ka yarda da mu ba, ka amince mana ba ko muna da gaskiya. To abinka da mara gaskiya, wannan kalmar ta nuna ba su da gaskiyan kenan. Don a can yayin da suka aka riƙe Binyaminu a Misra, sai suka ce wa inna la sadiqu, suka ce ka tambayi ayarin da muke tare da kuma mutanen da suke wani, wa inna la sadiqu. Kaga sun tabbatar su masu gaskiya ce, mu fa gaskiya muke. Ka ko walau kunna sadiqin ba su ko mu ba ka yadda da mu ko muna da gaskiya, ballantana ba ma da jin kenan. Kaga wato kenan ka san wani lokaci mutum yakan tona kansa asiri bai sani ba, ko muna da gaskiya ba za ka amince mana ba, wato ana ballantana ma yawa ba ma gaskiya. Amma ba su sun ba haka suke nufi ba, amma dai kalmar su ta ba da su. Ko wannan kalmar za ta ba da su, shi ma Yusuf zai fara tunanin to da walakin me yayi ma'ana ko da gaskiya muke, in gaskiyan kuka yi. Mutumin da ya gaskiya zai ce ai ko na yi gaskiya kaza, ai zai ce gaskiya ne kawai, ya san gaskiya ne. Waja'u ala qamisi bidamin kadhib, suka zo da rigansa da jini na ƙarya, jinin ƙarya wato kenan. Sai suka kawo rigan suka ce to ga ma rigan da rigan Yusuf din, tabbatan cewa kaga ma dai kura ɗin ta cinye shi. To inda suka bayan nan wannan kalmar ta ba da su, to rigan kuma sai ta ba da su. Lokacin da suka yi tunanin ya za su yi in su ce babansu kura ta ci su, sai ransu ya sawala musu, a ga abin yi, a yanka ɗan rago ya mutsa a rigan a jininsa a zo da shi. Sai aka ce iko abin yi kenan. Kun san in suka tafi kiwo da dabbobi, su da yake shine muhimmin abincin su, in rana ta yi za a yanka guda ɗaya ne ma ci. Kawai sai suka sha kuɗin jini suka shikenan, sai suka zo da shi. Kaga ma rigan su duk ga jini. Sai Yaƙubu ya karɓi riga, sai ya duba riga ba ko huji, amma ga jan jini. Aka ce sai ya ce musu, ni ko ban san kura tana da ilimi ba, wanda za ta je ta tuɓe riga ta ajiye waje guda, sannan ta ɗora yaron a kan rigan kuma ta ci abinci ta tashi. Ka san wannan sai mai ilimi ko? Wannan aikin masu hankali ne. Ko kura ka mace za ta ci yaro sai ta cire rigan ta shimfiɗa ta ɗauko shi ta ɗora sannan ta ci a kai. Za ta yi haka nan? In ta yi haka nan za a ce wannan ba kura ba ce, ko wata mai ya ce dai ta zo da sifan kura. Don wannan aikin masu hankali ke ne. Ce to ni ko ban san kura tana da ilimi ba, ballan ta wannan aiki na masu ilimi. Wannan aikin wanda yake ya san abin da yake yi ne. Ita kura ko ban san za ta, in za ta zo ta damu shi ne har da rigan za ta ci. In ko suka zo da ragowar riga, ka gane, kun bai kamata ma kura ta cinye duka ba har da kashi ai ko? Ya kamata ta ɗan rage wani abu wanda za su ɗan kawo raguwa ɗin da rigan da kuma ga sai kuma suka zo daidai duk tunanin su dai ya riga ya doɗe kuma dai an riga an aikata abin da aka aikata. To da Annabi Yakubu ya duba ya ga yadda ya ga halin riga ya ce bar sawwala lakum anfusukum amra, zukatan ku ne sun sawwala muku wani al'amari da wani kun shirya wani abu ne dai kawai kuka aikata, zuciyan ku ta shirya muku ku yi abu kuma kun yi wannan, ko da gani ba haka bai, wannan tabbas Yusuf kura bata ce. Fa sabrun jamil, ni da zan daure dauriya mai kyau. Wa huwa alladhi la shakwa fihi li makhluq, shine sabrun jamil. Fa sabran jamil a cikin ya ayyuhal muzammil, sabran jamil. Sabran jamil shine wato ya zama ka daure saboda Allah, ka dogara ga Allah kuma gare shi kawai ka kai kukanka. La shakawa fihi li makhluq, ba za ka kai kukan ga wani ba. Wato yanzu na al'amari dai ni dai ga Allah na dogara, Allah ne kuma na san mafita. Da yake shi annabi ne, Allah ne kuma ya san alƙawarin Allah gaskiya ne, ya tabbatar Yusuf yana nan da Kuma ya tabbatar wannan abin da Allah ta'ala ya nuna ma Yusuf na cewa shine magajin gidan nan lalle zai auku. Sai dai abin bakin ciki yanzu ba da lalle ya fara da Yusuf, sai kuma ran da Allah ya kaddara kuma, amma ya tabbatar bai mutu ba, ya tabbatar da wannan, yace to zan daure. Wallahu musta'anu ala ma tasifun, kuma Allah ne abin dan taimakon sa ga abin da kuke aika kuke sifatawa. Wannan kuma akan ce ainihin wallahu musta'anu ala ma tasifun kamar wato shakwa na wanda masoyinka in yi maka laifi da maƙinka ne kila ke addu'a a kansa. To wannan kuma shi 'ya'yansa ne, kuma ya ga kuma ransa ya sawara musu mummuna abu dai sun yi, kuma ya dai san kuma alƙawarin Allah gaskiya ne dangane da al'amarin Yusuf. Wala Allah da ba dun wannan ba da ya ɗauka sun kashe ɗan uwansu ne kuma ya mutu murus, kila ba zai musu haka nan ba, ko ba lura ba. Amma kasantuwan ya san alƙawarin Allah gaskiya ne, Yusuf ɗin nan ba mutuwa ya ba, kuma lalle shine magajin wannan gida, ya san da wannan, kuma ya san waɗannan hasara dai ta kai su ga sun yi wani abu, amma ba zai hana cikan alƙawarin Allah ba. Saboda ka sai dauriya kuma maimakon yi addu'a kansu sai ce to Allah ne dai abin ɗayan taimakonsa akan abin da kuke sifatawa. Kamar idan wani naka ya maka abu, maimakon ka ce Allah ya sai ka ce Allahul musta'an, Allahul musta'an, wato yana neman taimakon Allah ne dai. Wannan ba addu'a ne akan mutum ba, amma Allah ya sa ko addu'a ne akan mutum. Wanda ya san ma'ana Allah ya sa aka yi masa ai tsoro zai ji, sai ya firgita. Kaga mutane wasu abin da suka fi jin tsoro kenan ka ce musu Allah ya sa, komai kana yi musu amma banda Allah ya sa, saboda ka kai su ƙara wajen Allah ke. Amma Allahul musta'an ba
Allah ya
yana nufin kenan yanzu sai ka kamar neman taimakon Allah kan wannan abin da kuka yi. Allah ya kawo
Wajen sayyaratu fa arsalu waridahum fa adla
matafiya
kaga anan sai aka ce ja'a,
da an ce yadda kin wa sai an ce da an ce matan da ke kuma da yayi, saboda sayyara mu'annasa ce. To amma nan sai aka zo da kalmar mu'annasa ja'at sayyara, ba a ce ja'a sayyara. An yi musafir, an ce ja'a musafir, da ce ja'a sayyara. Kowa kuma wannan mubashir ne, wancan ba akwai ba a yarda ba
Ba ce da ke da tartakin sayyara shi ke nan ba ce ba a sayyara, da ke da tartakin sayyara ne ko ba sai ya zama musafir. Sai an sa ba ya ce ya ba sayyara, saboda ba su ne ma shi ba da
Ba da yaɗin ba musafirun ba. To kaga nan sai aka ce ja'ar sayyara, matafiya suka zo, farsa ruwa da dahun fa adladawa, suka tura mai ɗebo masu ruwa ya zurara gugansa. To dama ka kun san sun gwada ma Yusuf, sun tsaura shi a guga ne, suka ce ya makiya wani ya saki. To ya san mafitansa menene yanzu? Yawa in ya ga an zuraro guga dama in ya kama shi ne mafita gare shi. Saboda haka da ya zurara, mai ɗiban ruwan wannan matafin ya zurara gugansa, sai Yusuf ko ya kama. Da ya jawo sai ya ga yaro, sai ce ya bushira da ƙarfi, albishirun albishirun hada gulam, ga yaro. Wato ya tsinci yaro, shi dai je ɗiban ruwa da mai yamanta, ga yaro kyakkyawa, ya tsinto shi. Wa asarruhu bida'a, suka ribace shi a matsayin tarkace, kamar bida'a shine dukiya, kamar haja, da haja ya zama sila, ya zama dukiya na sayarwa, tunda ana sayar da mutum a wancan zamani, akan kai mutum kasuwa a sayar. Saboda haka kamar ya tsinci mutum kawai, ya bawa ya je sayar, shikenan. Asar ruhu, su matafiyan asar ruhu suka ribace shi, wato ma'ana suka ganimce shi. Asara su ne kamammu, wato ma'ana suka kama shi a matsayin bida, a matsayin dukiya na sayarwa. Wallahu alimu bima ya'malun, Allah yana san da abin da suke aikata. Washaruhu bi thamanin ba'sin da rahima ma'bududatin wa kanu fihi min az-zahidi. Da suka je suka sayar da shi, su wane? Matafiya.
Matafiyan nan suka sayar da shi bi thamanin bakhsin, da tankwararren kuɗi. Tankwararren kuɗi ba kuɗin da ya dace da a sai da mutum ba, domin yaron nan in za a sa shi a kasuwa za a sai da shi da kuɗinsa zai tsada, zai tsada. Saboda ainihin ko da ganinsa za ka ga cewa kai wannan kai ɗan wane ne aka ɗauko ne, kamar ɗan sarki, duk da dai an tuɓe masa riga. To za su ce to wannan ɗan wane ne aka to sai saboda haka sai suka sayar da shi da ɗan tayin fari sun sayar zarahima ma'adura yan ƙididdiga wurin dirhamomi ana cewa 10 ko 18. Akwai wani ruwaya daga ɗaya daga cikin a'imma yana cewa ainihin 18, dirhami 18 kawai, wanda ke kila a kasuwa a lokacin mutum zai tsadan gaske, ko wano zai tsadan gaske, daidai dinarori masu yawa kuma kuɗinsa. To amma sai ya zama shi yanzu sun sai da shi da arha. Me yasa? Wa kanu fihi min az-zahidi, suna guje masa, suna gudun sa, suna ganin cewa wannan matsala ne yaron nan, domin lalle akwai babansa, kuma in aka gansu da yaron nan za a ce sun saci yaro, saboda haka suna son su rabu da shi su huta. Shine wa kanu fihi min az, suna guje masa, suna ganin cewa wannan ko da gani zai zama dan babban mutum ne. Yanzu ƙarshen ta ma a kasuwan nan kafin su sayar, kila ma mai masu jigiya sun zo a ce ai wannan dan gidanmu ne, kai waye waye tsago ka, ya ce ai ga suna a carke su. Saboda haka a gurguje nawa nawa ka siya, jira mishi ta gudu kawo kuɗin, sai suka danna a guje sun sayar. Goma alura ba. To wannan zahirin Alkur'ani abin da ya nuna mana kenan, amma akwai fassarorin da mutane suke ta tsaye. Wasu suka ce wai ƴaƴan Yaƙub ɗin nan ne suka sai da ɗan uwansu. In ka lura, in zaka fara da wannan fassarar, san ba wannan Alkur'ani zaka fassara ba, domin kafin ka fassara shi da wannan ma'anar to ba zahirin Alkur'ani, sai ka kauce ma zahirin Alkur'ani. Zahiri ƴan uwan Yusuf sun sa shi a gaya batin jibu ne suka tafi su, suka je da riga da jinin ƙarya, suka ce kura ta cinye shi halas. Su kuma matafiya suka zo suka tsanta suka tafi suka sayar da shi. To ya za a ce kuma ƴan Yusuf ne shi? In aka zo karatu wa sharauhu bi thamanin basin, sai su ce ƴan uwan Yusuf suka sayar da shi da kuɗi kaɗan. Ya ka me ya kawo magana ƴan uwan Yusuf suka sayar da shi? To sai me ya kawo maganar rijiya a da? Yanzu kuma an ce ƴan uwan Yusuf sun sayar da shi. In za su sayar da shi ne ai sai su kama shi da suka je kiwo su riƙe, in sun ga matafiya sun zo su ce ga bawon nawa kuka siya, ko sai su siya su tafi da sai su dawo ba wajen baban sai kura ta cinye shi. Me ne saka shi a rijiya su dawo? Alhali kuma za su sai su to don su faɗi maganar sayarwa, sai suka dawo suka ce ai abin da ya faru shine kashe gari da suka je kiwo wajen rijiyan su kusa ba kusa daidai inda rijiyan ke kusa kusa, sai suka ji ya bushira haza gulam, sai suka zuba a guje suka ce ai bawan mu ne ya gudu. Bawan ku ne, kai bawan su ne. Suka ce in ka ce mu kai dan uwan mu ne za mu kashe ka. Sai ce eh ni bawan su ne. Wannan ina ga muku abin da wa'in suka faɗa ne ba na ce muku haka nan ba ne. Tun ce in wannan kissa za ta zama gaskiya lalle akwai iskal wajen fasara Alqur'ani, don zahirin Alqur'ani san mai maganan su suka sai da shi. Dalili saboda a Isra'iliyawa haka suke cewa a Bible haka aka rubuta, saboda haka sai suna ƙoƙarin su fassara shi da fassaran Bible, shi yasa kuma sai fassaran ya zama musu rikici, domin ba batun sa shi a rijiya in dama suna son su sayar da shi, ko ba lura ba, ko ba komai. Shi Ra'ubin ɗin nan me ya ce musu? A wutsarahu la taqtulu Yusuf, ko kar ku kashe Yusuf, wa alquhu fi ghayabatil jub yaltaqimu ba'da sayyara. Shi abin da ya ba su shawara kenan, kar ku kashe shi, ku sa shi a saƙon rijiya ne, wasu matafiya su tsince shi sai ku huta. Ya halu lakum wace abin in kuntum fa'ili, in ma za ku aikata kuka dawo shikenan, sai baban ku ya gaji ya manta da yaro ya bace. Kun ga kun da ko kashe shi da suka yi shiri ne, Ai da can sun mafi yawan sun shawarar su kashe shi ne, in su kashe shi za su kashe shi ne shikenan khalas, sun kashe su haƙa rami su bizne su dawo su cin baban su kura ta cinye shi. To shi wannan sai ce a kar ai haka, a je a sa shi a rijiya a tafi a bashi, matafiya zo tsince su tafi, kun ga mun huta. Sai suka ce to ai haka. To me ya kawo sayarwa kuma? Inda sayarwa ne sai ce a ku sayar da shi ne a wajen matafiya, ko ba ku bari matafiya su tsinta baya, kuma za a yi a ce sai da suka tsinta sannan kuma ku zo ku sayar musu, ko ba lura ba? Ainihin ko da kisa ya zo da cewa su suka sayar da shi, don kisan Bible haka ya nuna, har ma wai an yi ciniki ne, wai kuma aka rubuta takardar rasidi. Muna kai ke a Bible aka rubuta rasidi, suka ce dan uwanku ne, suka ce dan uwanmu ne, amma za mu sayar da shi. Haba, ya za ku sayar da kanin ku, ina ruwanku, za mu sayar da shi, ina ku ga saya. To aka kace to ku ba mu a rubuce, suka sa hannu suka yi musu rasidi suka ba su. Da suka je Misra wajen sayar da shi, sai wazirin Misra dai ya ce kai, wannan ina kuka siyo shi? Suka ce ƴan uwan shi suka sayar da mashi. Ƴan uwan shi, yana ƴan uwansa sayar da shi. Sai Yusuf ya ce gaskiya ne ya kai mai gida, ƴan uwana suka sayar da shi. Haka ne, ina ya zan in gaskata? Wai sai aka kawo rasidi. Wannan magana kamar in ce mata kurungus. Sai aka kawo rasidi, sai aka bashi, sai ce haka to shike, nawa kuka sayar mu? To ai kaga ainihin to wane ne washe rahu bisa manin bahsin da rayima ma'duda a cikin wannan, in wannan da gaske ne, domin in sun sayar da shi ne har aka yi rasidi, dole a sayar da shi da tsadan mutum, ko? Kaga idan mai wannan ya zo da rasidi ya ce nawa kuka sayar, aka ce dirhami 18, alhali ana sayar da mutum kaman shi dirhami 500 ne misali, ko dirhami 1000, zai ce ƙarya ne, kun sato ne, ko? In ya ga rasit ɗin ya nuna dirhami 18 ne kawai, zai ce ƙarya kuke. Kuma to sannan kuma in ka zo ma'anan mai wakanu fihi min zahidin suna guje mishi, sai aka ce wai ƴan uwansa ne su ba su son, suka ce a tafi da shi kawai, sun sayar da shi da tsara. To amma je ka gaba malam, wa qala alladhi ishtarahu min misr, kaga wa sharahu wa qala alladhi ishtarahu. To in daga gaske ne ƴan uwan Yusuf ne suka sai da shi, to wa qala alladhi ishtarahu minhum, tunda an ce suka sayar, ko ba lura ba? Ba haka ba ne, shi su matafiyan ne suka je Misir suka sayar da shi. Nan da nan suka sallama, saboda suna gudun kar a kama su, don suna tunanin yaron nan lalle akwai ubansa, kuma lalle da kamannin da yake da shi yana da haiba, ka tabbatar dan babban mutane, dan manyan mutane. To tana iya nan da nan za a zo a ce ku ne kuka sace wannan yaron dan manyan mutane, a cafke su. Saboda haka nan da nan suka sayar don su rabu da shi su huta, suka sayar. To wanda ya siye shi a Misra, ku lura da maganar nan, ma'ana kaga wanda ya siye shi daga wajen wa waɗanda suka sayar da shi. Yawa. So kissan Alqur'ani san bai gaya mana ƴan uwan Yusuf suka sayar da shi. A cikin labarin Bible abinda aka nuna shine sun sa shi a rijiya. Da suka sa shi a rijiya ya ta kuka, sai suka zauna a wajen rijiya suka kwana. Wannan ya yi saɓani da waja'u abahum isha'a, waja'u abahum isha'an yabkun. Su suka ce sai suka zauna a bakin rijiyar, suka yi zaman su dosha, suna fitin shi yana ƴan uwana mene muku ne, ku fito da ni mana. Sun suka yi shawani ya cewa kai gaskiya a fito da shi, ba ya fito da shi din, sai an suka yi faɗa tsakanin su. To ana nan dai suka zauna har gari ya waye, suna to yanzu haka zan bashi har ya mutu. Sai kawai sai ga wasu matafiya sun zo, sai suka ci yawa mu tsayar da shi ne wajen waya. Sai wannan ɗaya daga cikin matafiyan ya sa guga da ya zaro, sai suka zo suka ce a ka fito da dama, bawan mu ne ai dama ya gudu ne. Sai suka sayar da shi. Shine aka yi rasidi. To wai kuma da Yusuf wata rana da suka yan kunshin suka zo can a ƙarshen magana, sai ce me kuka yi da Yusuf dan uwan? Suka ce ya bace ne, kura ta cinye shi. Sai ya ce a kun sayar da shi ne. Suka ce aka yi sai Sai ce, me yasa ba ku tambaye ne aka yi na sai a ce aka yi kasance, sai fito musu da rasidi. Suka ce, yace ku tambaye ne aka yi na gane rasidi, na sami rasidin mana, ba ku da tunani? Suka ce, to aka yi ka sami rasidi? Yace ku yi tunani dai. Wai duk ba su gane ba. Sai dai ce, to ai ne Yusuf. To shi kenan. Wannan ina tsammanin irin wa'yan labarukan sai mutane su ɗauko ba taka tsantsan sai su fasara Alƙur'ani da shi. Shi yasa kuma sukan ta samun contradiction. Nan ba a ce akwai laifi dangane da karanta labarin da ke cikin Bible, wayansu wuraren yana iya taimaka maka gane abin, amma ka gane a cikin kissan Alkur'ani shi Allah ta'ala wanda ya san abin da ya faru shi ne ya faɗi wannan zancen Allah. Shi ko wancan akwai sa hannun mutane a ciki. Ka ina yaushe aka fara rasidi? Haka ji ana rubuta receipt. Ta yi daga baya ne kuma da aka fara yayin rasidi wani ce to a sa a Bible ma an yi rasidi, ai ciniki ba rasidi, idan aka dan sa mashi rasidi shi ta zama aya ko wani. To kaga wa'insu abubuwan karanta tana yi haka ne, wasu ba haka nan bane. Da yake lokaci na ƙurewa, insha Allah jiya da za mu fara daga wa qala alladhi ishtarahu min Misra limra'ati Laraba mai zuwa insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka shirya da mu da shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. اللهم طبنا وارحمنا واصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذريتنا إنك أنت التواب.